قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفائها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها ويبني
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai yau, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye sababbi lokacin da aka ɗora ba tare da sun kubuce masa ba. Haka ma ɗaya tashar tamu ta Nasiha Gare Mu, yana da kyau a danna subscribe ɗin dai da ƙararrawa da like domin ganin shirye-shiryen namu gaba ɗaya. Wannan shiri namu na Musulmi Ɗan Gata. Kamar yadda muka saba, mukan kawo muku gatan da musulunci ya yi wa musulmi, shi yasa aka ce shirin Musulmi Ɗan Gata. Shirin da ya riga ya gabata wancan lokaci mun yi magana akan rashin yanke ƙauna daga samun rahama Allah. A yau kuma mun zo da yanda ake neman gafara Allah subhanahu wata'ala. Shine idan akwai sallar da za mu faɗa, duk zunubinka idan ka yi ta, insha Allahu za a yafe ma duk girman zunubanka. Kamar yadda ya zo a cikin daga Abubakar radiyallahu an yake cewa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani mutum da zai aikata wani zunubi ko wani saƙo sai ya tashi ya je ya yi alola. Idan ya yi alola ya yi sallah raka'a biyu. To idan ya sallah raka'a biyu sai ya nemi gafara Allah, face Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa zunubansa. Kaga ashe sai kai amfani da damar ka duk lokacin da nafila ta halatta, in dai a lokacin da ake yin nafila ne, ba lokacin da aka haramta nafila ba, da niyyar cewa ya Allah, zunubin da na aikata kaza, bari in je in alola, sai ka je kai alola, kai tawassali da wannan sallah din. Idan ka idar da sallah sai ka nemi gafara Allah, ka ce Allah na tuba, Allah ka yafe mu zunubin da ne, daga yau na daina. Shi yasa a lokacin ya karanta wannan aya inda Allah yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah yake cewa su ne waɗanda idan suka aikata alfasha, shine duk wani sabo da zunubi, ko suka zalunci kawunansu ta hanyar saɓawa Allah, sai aka ce zakarullah, sai su tuna da Allah, fastaghfaru li zunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Kuma ba wanda yake gafarta zunubai dama ai sai Allah. Kuma ba sa tirewa, ba sa nacewa akan saɓon da suke. Shi mumini kullum yana kuskure ƙoƙari yake ya tuba, tunda ɗan adam ne. Idan ka yi kuskure yanzu, ce ɗan ya ja ka, ka je ka aikata sabo, to gaggawa ake ai sauri a dawo sai a tuba. Shine walam yusru ala ma fa'alu wa hum ya'lam. Alhalin suna sane ba sa dogewa akan aikin sabo. To sai aka ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Waɗannan sakamakon su shine samun gafara daga wajen ubangijinsu. Suna da kuma aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, za su dawwama a cikin wannan aljanna ɗin. A taƙaice saƙon da yake a nan shine Duk abin da ya dame ka, ba abin da yake ya girma a wajen Allah subhanahu wataala. Idan kai tawassali, ka je kai sallah raka'a biyu, idan ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, ma'ana ka nemi gafara Allah ko da Hausa, ka ce ya Allah, wannan zunubi da na aikata ka yafe mu, Allah na tuba, Allah na tuba. Normal sallah zaka diyan da ka karanta kowace sura ka karanta, ka karanta Fatiha da sura ko ina, raka'a ta farko, raka'a ta biyu ma Fatiha da sura, duk inda ya sauka ka karanta na Alƙur'ani yayi. Daga nan sai ka nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce hanya ta farko da ake neman gafarar zunubai. Duk girman zunubi in ka aikata da niyyar cewa Allah na yi tawassali da wannan sallah ɗin, Allah ya fi mu, kuma insha Allah Allah ka taimake ni ka tabbatar da ni akan tuban, kan sake komawa aikata wannan sabon, insha Allah Allah zai karɓa, Allah zai karɓa. Za mu kawo hanyoyi masu zuwa a nan gaba insha Allah. Ga hanya dai guda ɗaya an ba ku wacce za ku nema gafarar zunubanku insha Allah, kuma Allah ya karɓa ba tare da mutum ya dage akan wannan sabon ba. Muna fata Allah ka yafe mana dukkanin zunubanmu, ka sanya mu cikin wanda za su dinga tuba da kuma aikata aikin alkhairi. Sai a shiri na gaba insha Allah za mu ji abin da muka zo da shi a wannan shiri namu na Musulmi ɗan Gata. Saboda gatan da musulunci ya maka muke zakulo irin gata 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 da musulunci ya yi mana mu musulmai. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
لينسج للعلا قصصا ترويها، لينسج للعلا
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج
Burina na zama likita. Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki.
Burina na zama 'yar jarida.
Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasata tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan, da ina wannan buri naku zai cika? Hakika yunkurin ganin kun sami ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu. Babban laifi ne kin saka yara a makaranta.